Takaddama ta ɓarke tsakanin wato Nijar, Najeriya da kuma ƙasar Rasha da Faransa a wannan lokacin, wanda wato za a iya cewa sojojin juyin mulki suka nemi wato taimakon Rasha a domin wato ta ba su wata hayan wasu sojojin da ake kira sojojin Idigan, wanda kuma ana ganin amfani da su ba ƙaramin haɗari ba ne wato a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma wancan lokaci ya kasance ma Nijar ɗin dole ne ta nemi irin wannan taimakon a daidai gabar da wato a wa'adin da wato ECOWAS ta miƙo mata ya ƙare wato na mako ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da taimakon ƙasashen duniya da ƙasar Nijar ta nema, ma'ana sojojin juyin mulki, a daidai lokacin da wato wa'adinsu ya ƙare kuma suke cikin wato halin ko wato ta kwana. Yanzu haka dai ana ganin ana cikin tsammanin ko ta kwana ne, kuma tuni sojojin na Nijar wato a tsaye suke kan bakasu kuma suna ci gaba da tsare shugaba Muhammadu Bazoum. Wato yanzu haka dai bayyanar hotunan Muhammadu Bazoum da ake ganin tamkar sojojin sun sake shi ne, yanzu haka dai yana ƙarƙashin kulawar su, ba sakin shi suka yi ba, canza masa wuri aka yi. Najeriya dai yanzu haka ta buƙaci a ƙara ƙaƙaba ma wato ƙasar ta Nijar takunkumi, baya ga wato rufe bodojin ƙasa da Najeriya ta yi na tsakaninta da ƙasar ta Nijar. Babban dai abin da ya ba da mamaki shine lokacin da wato sojojin ƙasar ta Nijar suka nemi wato taimakin sojojin wato Edgan. Sojojin daidai su wani yanki ne daga cikin sojojin ƙasar Rasha, kuma karan farko aka ga Rashar ta saki wani atisayen sabon bidiyo na wato wasu makamai, wanda kuma ake ganin cewa akwai tankoki da motocin yaƙi, wanda suka yi nuni da cewa tamkar dai ita Rashan ta amsa wato kira ko kuma gayyatar da ƙasar ta Nijar ta yi mata ne, wato akan wannan hali da take ciki wato na rikicinta da France da kuma ECOWAS. Yanzu haka dai ƙungiyar ECOWAS ɗin na iya ƙoƙarinta ne wajen dawo da wato martaba da kuma mulkin da Muhammadu Bazoum aka ƙwace masa. Ana dai ganin tamkar waɗannan sojoji sun kasance 'yan fashin wato mulki na dimokuraɗiyya. Wannan dai shine kiran da ake musu a wasu yankunan. Daga kuma cikin ƙasar ta Nijar dai sojojin na Nijar na ci gaba da samun wato goyon baya ne daga wasu al'ummomin ƙasar, inda har ake gudanar da zanga-zangar wato nuna farin ciki. Ko dai a satin da ya gabata an yi zanga-zanga a to ko kuma a ce taro na musamman domin nuna goyon baya ga sojojin na Nijar. Taron da ya gudana a babban birnin wasa wato na ƙasar da ke Niamey. Hakan kuma na nuni da cewa sojojin kamar sun fara samun nasara ne akan ECOWAS ɗin. Kuma shine babban damuwar al'ummomin wato musamman shugabannin Afirka, wanda suka haɗa kai wato da wato ECOWAS, Chadi da sauran ƙasashe da ma Najeriya a ciki. Kuma tuni dai shugaban Najeriya ya yi barazanar cewa matuƙar dai wato ba a samu wani daidaito ba da ci gaba, Najeriya za ta iya tura ƙarin dakaru ƙasar. Sai dai shigar dakarun na Najeriya shi ma za a iya janyo wato hankulan ƙasashen duniya wato domin dai wato farwa wato wasu ƙasashen. Wannan shine babban dalilin da dai yasa ake ganin wato kuskuren wato sojojin na wato gayyatar wasu sojoji daga ƙasar Rasha. Kuma tuni dai aka hangi wato ƙasar ta Rasha na atisayen nuna wasu wato motocin yaƙi da kuma tankuna da kuma sojoji. Tuni dai an gudanar da wancan atisayi wanda ake ganin tamkar amsa gayyata ce ƙasar ta Rasha take yi ma wato sojojin na Nijar. Mutane da dama dai na fargabar wato isowar sojojin Rasha a ƙasar ta Nijar domin ka iya haifar da yaƙi a sosai. Kuma hakan na iya taɓa arewacin Najeriya da ma wato wasu yankunan ƙasashen Afirka da ke maƙwabtaka da Nijar ɗin. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan goron gayyata da sojojin Nijar suka aika ma wato sojojin Edigan na ƙasar Rasha. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.